To, faslun. Sadaqatul fitri, zakkar fidda kai, wajibatun, dole ce. Faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam hiya farlanta ta. Faradaha Rasulullah, an ce a shekara ta biyu bayan hijira aka farlanta zakar fidda kai. Faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya farlanta ta, farilla ce. Kuna ganewa? Don haka ba sunna bace, ba sai ka ga dama ba, wajibi ne, farilla ce. Tajibu bi awwali lailati idil fitri, tana wajaba ne a dare, a farkon dare bayan rana ta faɗi ranar sallah, ai ranar da aka ga wata, ana ganin wata to ta wajaba. Sai ka je gida ka auna ka fitar. Ala ahadil ƙaulaini, a bisa ɗayan zance biyu, almashhuraini, sanannu, wal akharu, ɗaya zancen kuma, tajibu bi tulu'i fajr yawmil idi, ta wajaba ne da hudowar alfijir ranar idi, ranar sallar idi, alfijir yana ketowa to ta wajaba. Kuma dama ce aka ce a wadatar da talakawa kar su tafi neman abinci a wannan ranar. Ranar sallah ce, wanda ba shi da shi ya taimaka wanda yake da shi ya taimaka wanda ba shi da shi. Da haka ba za ka ɗauka ka kai wa mutumin da yake da shi ba, kai kuma in an kawo ma ba za ka ɗauka kai wani ba. Kun fahimta ko? Da haka wanda ya cancanta shi za a ɗauka a kaiwa, wanda ba shi da ke awo, ko da yake na aka ce yana awo, to fa abin yanzu ya zama ruwan dare. Ka wato zamani ne. A unguwarmu kaf a lokacin ina jin gida ɗaya ne wanda aka suka yi suna da awo, ake musu cewa suna awo. Amma yanzu cap, a ce wai kana awo, ba a nan ba a wajen ma kai babu. Muka ce mana ƙanana, ko da yake ai ba daɗe ba ma, babu shagon sai da hatsi a garinmu, sai dai a gurin mata za ka siyo. Shago dai a ce wai wannan sai da hatsi kake yi, to wa zai zo siya? A ganka, a ce an ganka kana awo. Sai dai ran Juma'a ka je ka siyo na sati, amma baka isa ka ce wai ka tura yaro wai ya je siyo. Amma yanzu abin ina. Wata rana mun je wa'azi wani gari, wani gari can. Saboda haka muka je wa'azin nan, sai mutumin garin, sai wani daga cikinsu, daga cikin mutanen garin, sai ku ya jiƙo mana kwaki da ƙarago ya kawo mana, ya ce, "Malam, buɗa ka ga abin mamaki." Na ce, "Me zan gani?" Ya ce, "A kai dai ka buɗa ka ga abin mamaki." Ya na buɗa, ya ce, "To kaga dai mutumin ƙauye ya kama kwaki, ai rugunsumin ya kai rugunsumin."
Gaskiya ne fa.
Ya ce, "Malam, kaga dai mutumin ƙauye ya kawo ma kwaki, ai an gama yawo." Aikin ta malam in kawo maka burabusko masaki guda ka cika bashi. Amma yanzu na kawo garin kwaki mana, ai ta ɓaci. Sai dai Allah ya yi mana mai kyau. To malam, yanzu mutumin karkara ya kawo kwaki, ai ta ɓaci. Ko ba ta ɓaci ba? Kaga dai kwaki ya lallaɓo ihigo har ƙauye. Da wai abin ne ake ganin sa.
Tun daga Enugu ya lallaɓo, ya lallaɓo.
Ya lallaɓo, ya lallaɓo, ya higo har nan.
Hanna.
Allah da ba kwaki a garin nan.
Eh?
Da ba kwaki a garin nan.
Da ka je ka samu kwaki a nan garin.
Gaskiya yayi wahala.
Amma ya ka duba gani yanzu ya ka je ka tarar malam kuna sai da kwaki? Allah ya rufa mana asiri. Wa fa'idatul khilafi, abun fa'idar saɓanin da suka yi, da suka ce wani ya ce idan aka ce rana ta faɗi an ga watan sallah, to fidda kai ta wajaba tun daga wannan. Wani kuma ya ce a'a, ba ta wajaba ba, sai alfijir ya keto ta wajaba ka fidda ita. Amma gadamar ka ce za ka iya fitarwa ma kwana 2 kafin sallah. Kun ban ko? Kwana 2 kafin sallah ka ware zakar fidda kai ka ajiye ta gefe, ana ganin wata ka je ka bada ita. Za ka iya ware ta, ka ware ta, ka auna, ka ajiye, ka kulle, ka ajiye, wannan zakar fidda kai ce. Da haka ana ganin wata ka ɗauka ka kai. To fa'idar saɓanin shine fiman mata, wanda ya mutu bayan rana ta faɗi an ga wata. An gane ko? Ko ya mutu bayan alfijir ya keto ya mutu. Au aslam au wulida, ko kuma aka haifi yaro bayan alfijir ya keto, ko aka haifi yaro bayan rana ta faɗi. To anan saɓanin yake. Ce yaron da aka haife shi ranar sallah shi ma ya fitar mar da kai. An gane ko? Wanda ya mutu ranar sallah shi ma ya fitar mar da fidda kai. Au aslama, ko kuma ya musulunta ranar sallah kafin a je idi. Au nahu zalika, ko makamancin haka. Kun fahimta ko? Wa yajuzu, ya halatta, ikhrajuha, a fitar da zakkar fidda kai, ikhrajuha qabla yawmil idi, kafin ranar idi. Kuna ga fahimta? Bil yawmaini wa thalatha, kafin ranar idi da kwana 2 ko kafin ranar idi da kwana 3 a fitar da ita za a iya. Kun gane ko? Wala tasqutu, zakkar fidda kai bata saraya a kan mutum ba, bi muduyi zamaniha, da shuɗewar zamaninta. Ba an ce tana waje ba ne bayan rana ta faɗi ba? To rana ta faɗin har dare, har alfijir yake to baka fitar ba, har aka yi sallah baka fitar ba. To ya halatta bayan sallah ɗin ma ka fitar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fidda zakar fidda kai kafin sallar idi to zakka ya fitar. Wanda ya fitar bayan an sako daga sallar idi sadaka ce ga magari. Saboda so ake yi, annabi ya ce ku wadatar da miskinai da talakawa kada su je su yi roƙo a wannan ranar ko su tafi neman abin da za su ci. Abin da yasa aka sanya fidda kai ne ka magance wa mutum matsalarsa, ba ya fita bara ba, ba ya fita aikatau ba kafin ya samu abin da zai ci a wannan ranar. Ya ci albarkar wannan ranar, ka ɗauka ka kai masa. Kun gane ko? Ko kuma mutum ya ɗauka ya fitar bayan an sauko daga masallaci, to wannan sallar sadaka ce ga magari. Da haka duk zakkan nan so ake a fitar da ita kafin a tafi masallaci, saboda so ake mutum ya wanka ya tafi masallaci baya da darurar abin da zai ci a ranar. Amma da daddare nan yanzu kana kai wa mutum kwano 2, ko da ya yanke shawara gobe sassabe aka ɗauke shi zai tafi sassabe, ba zai je masallacin idi ba saboda ba shi da abin da zai ci gobe. To kaga kwano 2 nan ya sa zai aika mai sassaben nan ya ce gobe sassaben nan ba zai samu gobe ba sai jibi.
Ko ba haka ba ne ba? Tunda an samu abin da za a ci. Kaga ai ka taimaka masa. Ya ce ya ƙohi kuma ga ya je sallah. Haka ne ko? To don haka idan har ka bar miskinin da ya tafi da darurar masallacin idi, ya dawo yana tuɓe kansa zai tafi aikatau, sai ka kawo masa, to sadakar dai ba ta yi ba tunda ya tafi yana fargaba da darura, ko kwa? Ba ta yi ba kamar waccan, amma an karɓa, amma sadaka ce ga magari. Amma in kai sadaka kafin a tafi masallaci, to sadaka ce zanzan, ka yi ta kuma za ka samu ladanta, zakkar da kai kai. Kuna ganewa? Kuma bai halatta ka ce he da kaka za ka fitar ba, in dai kana da abin da za ka ci ya kamata ka ɗauka ka fitar. Wala tudfa'u, ba a ɗaukar zakkar da kai a ba da ita sai gawa. Wa za a bawa? Illa li faqirin, sai talaka. Hurrun, ɗa, muslim, musulmi kuma. Ɗa musulmi, shi za a fitarwa. Sai wala tudfa illa, wala tasqutu bi wala tudfa'u illa li faqirin hurrin muslim. Ba za a ba wa kowa ba sai talaka kuma ɗa musulmi. Kun gane ko? To yaya za a fitar? Wahiya sa'un, kwano ɗaya, amma shi sa'insu bai kai kwanon mu girma ba. Min galibi quti ahlil baladi, mafi rinjayen abin da mutane suke ci. Yanzu me aka fi ci? A da ne aka fi cin hatsi.
Dawa.
Eh?
Dawa.
Dawa. Amma da, kai, wato zamani, da fa sai ka ga dawa ma fa ya ɗaiɗaiɗaiɗai a gona. Ko ba haka ba ne? Ko wasu ba su samu lokacin ba nan. Amma da dai mu a gida zai wahala sai ɗaiɗaiɗaiɗai gona ‘yar ɗaiɗai haka ko ‘yar ɗan jejjefa ta ɗaiɗai haka. Amma ba a yin dawa kamar yanzu. Gero ne aka fi yinsa. Kai, saboda tsabar yin geron da ake ci, aka ce in ka ganya karma ka ɗauke ka samu ladan mala'iku. Ko ba ka ba ne ba? Ha kawai ma ya ƙirƙiro wannan hadisi. To yanzu ba dawa aka fi ci ba? Da me yanzu kwanakin baya mun je wani gari can wajen yamma da Miga ne ma muka je wa'azi. Muna zuwa garin, muna zaune, muna zaune, sai na ga wani kuma ya ɗan datu. Akwai wanda yake irin wannan, kasan a ƙauye ana irin taliyar nan haka dafa dukanta ko? Ana sayarwa da daddare. Na ga ya sai taliya a kwano ya shiga gida, in ce kai. Sai abin ya lalace. Amma a ce kana karkara ka sai taliya ka shiga gida da daddare. Taliya fa. Eh? Taliya fa malam. Kuma musamman yanzu matasanmu yanzu wasu in suka je kuɗin nan suka dawo kaga mutum yana yawa miyar kuka tsama. Da ko ita take ma tsama. Amma yanzu ya dawo ya ce zai mata tsama. Musamman in bai da aure. Eh. In ya yi aure kuma in gumu ya gumu bai san lokacin ma da zai sayo kuka da kansa ba ko? Allah ya sauka. Mafi rinjayen abin da muke ci yanzu shine dawa ko? Don yanzu sai kaga idan har saya za ka yi, idan har mutum awu yake ba zai sayi gero ba. Ko ba haka ba ne? Eh, sai dai mutane kaɗan, sai dai biski kake so a yi ma. Alal muslim, Alhurri, akan musulmi, ta wajaba ne akan musulmi kuma ɗa, almukallafi, baligi, almusiri, mawadaci, an nafsihi, ya fitar wa kansa, wa amman talzamuhu nafaqatuhu, da kuma wanda ciyarwarsu take kansa. Kai ne mai ci da su, kai ne mai shayar da su, to kai za ka fitar musu zakar da kai. Kun gane ko? Za ka fitar wa kanka, sannan ka fitar wa wanda kake ciyarwa. Kai ne kake ci da su safe, rana, dare, to ka kai za ka fitar musu da zakkar da kai. Kal auladi, kaman 'ya'yanka da matarka, ko? Ko da yake akwai bayanin matar a gaba. Kal auladi, kaman 'ya'ya, warriƙi, da kuma bayi, kal abdi, kal abidi, wa birriƙi, ko bauta, kamar bayi kenan, wa bi gairihima, da wasunsu. Ka zaujati, kamar matarka, wa khadimiha, da yaranta mai mata hidima, wa in kanat maliyatun, ko da tazira ce matar taka, ko tazira ce, kai zaka fitar mata da zakka. Wa ƙauluna, maganar da muka yi, muka ce alal muslimi, akan musulmi, ihtirazun min alkafiri, banda kafiri, warraƙiƙi, da bawa, wal mu'siri, da wanda ike da takura, ba shi da abin da zai ci a ranar, yana a takura ike, ba shi da kuɗi, ba shi da abin da zai ci, to ba zai fitar da zakkar fidda kai ba. Fa innaha la tajibu alaihim, ba ta wajaba ba a kansu, su wa'annan mawadata, wanda yake marashi, yana da takura, ba shi da shi, ba shi da inda zai je nemo, to shi za a kawo wa zakka, shi kuma bai kamata ya ɗauka ya fitar ba. To amma ki faɗi ba ka da shi, a kawo ma zakka kuma ka ɗauka ka fitar, wadan a unguwa a dinga cewa kana da hatsi, nan ko baka da shi, ko baka ba ne ba? Wal mu'siru, shi mai takuran nan da aka ce, huwa allazi la yafdulu lahu an qutu yawmihi sa'un, shine a ranar ya samu abin da zai ci a ranar, amma ba na gobe. Ba a yi hauran kwano ɗaya a gidansa ba, in an tuƙa babu kwano ɗaya a gidan. Kaga ai gobe da labari kenan ko? Eh? Eh. Gobe da labari. A inda mai gida ne kai, aka ce gidanka babu abin da za a ci, to ayan ta kaɗai. In dai kai mai ƙoƙarin he an ci a gidan naka ne ko? Wani ko in ya ga dama he batta ya tafi ya je ya ci indomi da kwai. Ko da yake ko anan ba a samun irin wannan ko? Wai mutum ya bar iyalinsa ba abinci je ya raka he a waje?
Ana samu, amma ba
Amma a ce, ka gane, ai ina buga misali. Ina cewa yanzu kaga mu a garinmu akwai waɗanda suka zo suka ce suka zubar da 'ya'yan kwata-kwata, ba sa abinci, ba sa ciyar da su, ba sa shayar da su. Ko ba noma suke yi wanda zai iya kai su shekara ba. Sai mace ce take sana'a take ci da 'ya'yanta. Sai kaga idan aka samu wa'annan irin wa'annan mu a garinmu, sai kaga yaro ya tafi Anacha ko Ware, amma sai ya haɗa su rigima da shi da uwar da uban, sai su yi kama rigima. Shi ɗan ba zai aiko wa uban ba, saboda ya san in ya bashi ba zai ba uwar ba. Na haka sai dai aiko wa uwar, ba zai ba uban ba. Amma nan kuwa da yake kaga ba yanayin wancan ba ne. Kaga kai idan yaro ya tafi, in yana da mace, Kai ne mai ciyar, mai tuka tuwo ka bata ko uban. Zai wahala a ce da tuwo dai ya gagara. To yasa ya ga mutum ya tafi can kuma yana aiko mahaifinsa kuɗi saboda ya san zai sai abinci kai gida. Ko ba haka ba ne ba? Amma mu can sai ka ga mutum in an kai mar kuɗin ma sai je ci tsire, ci abin da ya ga dama, kuma ya bar matan da yunwa. Eh? Eh, su kuma 'ya'yan kuma sun gane su ga cewa ba su iya taimaka uban ba. Ka ɗora gidanka, ka wargaza gidanka ko? Wala yajidu man yusallifuhu iyahu, bai samu wanda zai ranta mar abin da zai ci ba. An gane ko? Kana da kuɗin, amma kafin kuɗin ya zo baka samu wanda zai ranta ma ba. Shikenan. Haka ne ko? To da wannan suke fakewa. Dan sun ji mun yi karatu na a garinmu, sai mutum ya zo ya ce, "Alga ta malam, wallahi kaga shalaf na manta ban samu an yi min casa ba. Na ji kuma an ce dama idan baka samu, kuma na nemi rance na rasa. Idan an yi casar a yi." Na ce, in dai da gaske kake haka ne. In baka samu wanda zai ranta ma ba, amma gobe ka sa a yi ma casa. Kuma in ya samu wannan jonin shi kenan ba zai bayar ba. Saboda komai ka haɗa shi kai wa iyalinka kaya, kai ma ka yi, ka siyo, ko da yake yanzu gaskiya ba a cika ba wa sallah muhimmanci ba yanzu, tunda wannan cin daɗin ya bayyana. Ba a cika ba yanzu. Kaga wasu matan yanzu suna nan suna tanadin cin daɗin. Ana tanadin. Kuma sallah in ta zo, wani tanadin ake mata? Wani ma sai ya ɗinki a cin daɗin, bai ɗinki a sallah ba.
Ya ɗinki uku ma malam.
A cin daɗi? To kaji. Sai Allah ya rufa asiri. Mu tsaya nan?
Allah, can ma ana yi dai kamar nan haka.
Me ba?
Yi jin daɗi.
Ina ne ake jin daɗi?
Can wajen.
A wajara? A'a, mu ba a irin wannan abubuwan. Amma dai wasu suna yi. Amma ba irin wannan na abin nan ɗin ba, na sa, na ɗora kai ɗin ba. Su har yanzu irin wannan ɗan malilin suke yi. Sai dai ka ji ana can suna yin ɗan malilin ma, irin dai normal haka. Amma ba wani ɗinke-ɗinke da ake yi gaskiya mutum.
Malam, mu muna yin ɗan malilin. Wannan malam Isa fiya ne.
Mataki mataki.
To ai ku kun ce sai an yi sati guda ana baje koli.
Kamar ɗan malilan kwana 2 zuwa 3.
Dan taɓa ne malam, an hatsi ya zo.
Ɗan taɓa ne.
Mun yi kara lafiya kenan malam.
Yawwa.
Yawwa. To irin wannan su suke yi. Garin namu irin wannan suke yi.
Malam, in kaka ya zo yanzu kuma ana tanadin cin daɗi. Duka wani ƙarfin mu.
Malam, mutum ɗaya wai yanka yanka bakwai.
Kuma a sallah ba zai yanka ba.
Ina za ka yanka mana?
Yanzu akwai wanda bai layya ba amma ya yi cin daɗi. A kaka? Ba zai da nisa ba ma.
Gaskiya ne wannan.
Malam, ai nan da yawan su a haka masu.
Eh?
Malam, nan kusan duk da'irar nan a haka.
Shi ne ya fito ya faɗi gaskiya.
Shi ne ya fito ya faɗi gaskiya. A wannan haka ne.
Allah ya samu dace. Amma shi yanzu in ka yanka zabuwa bakwai ko ɗan akuya, me ladanka?
A ci nama ne.
Cin daɗi kawai. Ita ƙwallon kaga za ka yanka ne saboda lada. Ko? Yanzu wannan sallar da ta zo aka aika aka sayo mun rago. Ai ba dan sallar ba ce ba zan yanka ba. Ko ba haka ba ne ba? In ba dan sallar ba ce, ya za ka je ka ɗauki kuɗi wuri na wuri wuri ka je ka sayo rago a yanke rana ɗaya. Ya fi kuɗin buhun dawa. A gani? Shi ko buhun dawa kaga ai za a yi wajen kwana 30 in kwano ɗaya ake ci.
Za a yi malam. Hannun abinci ya samu kwana 30.
Allah ya rufa asiri. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada.
Malam, ina da tambaya.
Na'am.
Game da zakkan nan.
Na'am.
Akwai wani mutum maƙoci ne kuma ko in ce ɗan uwa ne.
Na'am.
Yana ba da irin wannan fidda kan idan sallah ma ta rage kimanin sati, kuma ni na ji ana zancen
Bai wata ya tsaya ba.
Gaskiya ya yi yawa. Ya yi yawa. Kwana 2 dai. Kafin kwana 2, saboda yanzu ka ba mutum kafin sati ai ya cinye. Ko? Ba ta je sallah ba. Amma dai kan kwana 2 za ka iya bayarwa. Zai ba shawara a ce ana fitarwa ne kafin sallah da kwana 2.
In zai yarda.
In zai yarda.
In zai yarda bane a ƙyale shi.
Ya ƙyale. A dama yanzu ai shi wa'azi dama in tun da kai ba jami'in tsaro ba ne? Ko ba ka ba ne? In ka gaya wa mutane kai dai ka bashi da aya.
Wannan gaskiya ne fa, tabbas.
Amma ba doka, babu wani ɗaukar mataki a kanka. Ba za ka je ka ɗau mataki a kan mutum ba. Amma in doka ce sai su je su kama shi. Amma yanzu saboda wa'azi ne, in mutum ya ga dama ma ima gwalo ma ya tafi sa. Baka san wani mutum, ina masallaci ina zaune, sai ga mutumin nan ya zo yana sallah, ƙoton kurciya yake. Babab, babab, babab. Kuma ya na fuskanci sallar ma tara ta yi. Sai da daddare bayan isha ya zo yake ta yin sallah, ni kun je tsaya kusa da shi. Sai da idar ya na zo na zauna a kusa da shi. Nake man nasiha, na ce, "Malam, idan aka zo ita rayuwar nan a nemi duniya ne, a nemi lahira. Haka in ka zo yin sallah, ka tsaya ka dinga nutsuwa." Na sassauta murya, na yi mar bayani. Ya ɗauko kuɗi yake ƙirgawa.
To a yi wannan bayanin naka.
A yi cinikin da ya yi na ranar, sai a lokacin yake ƙirgawa, yana ƙirgawa, yana ƙirgawa, yana ƙirgawa, yana ƙirgawa. Da ya gama ƙirgawa, ya yi waiwai ya kalle ni haka. Ya sa kuɗinsa aljihu ya tafi tafiyarsa.
Kaga malam ai, ya san me ya wannan magana ake
Bai ce mun komai ba, ya dai fito ina nasiha yana ƙirga kuɗi. Da ya ƙirga, gama ƙirga kuɗi, sai waiwaya ya kalle ni. Sai sa kuɗinsa aljihu, ya tashi tsalle ya tafi sa.
Ina zago.
Ban sani ba ya ɗauka ko bai ɗauka ba, amma dai ya nuna min.
Alamar da bai ɗauka ba.
Kaga dai wannan yake.
Alamu da sun nuna bai ɗauka ba.
Alamu dai.
A gani?
Ya ɗau wannan magana ba.
Ya ga ta 'yan canjinan nan yake.
A gani? Allah ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.